Wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta sake bayyana a ƙasar Nijar, wacce ƙungiyar take da babban ƙarfi a dangane da tafi da ta'addancin da ta fara a ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Wata babbar ƙungiya ta ta'addanci ta sake haifuwa a cikin ƙasar Nijar tare da ikirarin cewa su 'yan jihadi ne, wanda hakan ya matuƙar ɗaga mutane hankali da yake yanayin yadda ƙasar Nijar ɗin yanzu haka bata samu ta samu cikakken tsaro ba. A takaicen takaicewa dai, yanzu ita wannan ƙungiya ita ce ta huɗu wanda suka bulla a cikin ƙasar ta Nijar, wanda kuma a da babu su, wanda ba ma sa tsoron bayyana kansu. Wa'annan ƙungiya sun fito ne daga ƙungiyoyi a ƙabilu daban-daban, amma ita dai wannan ƙungiya ta fito ne daga ƙabilar Nufa. Lalle babu shakka wa'annan Nufawa ne, hakikanin gaskiya suna da babban haɗari a dangane da haifuwarsu a cikin ƙasar ta Nijar, wanda suka ɗau makamai da nufin kawo canji haɗe da samar da abubuwa mabambanta a cikin ƙasar ta Nijar, duba da yanayin yadda suke yaƙi da gwamnatin a ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma a daidai wannan lokaci muka jiyo rigimar da ake a Mali, ita ma irin wannan rigimar ake samu, wanda kowace ƙungiya takan iya cewa za ta yi faɗa da gwamnati idan ta ga ta mallaki makamai. A yanzu haka dai ƙasar Nijar yanzu haka ta sake samuwar haifuwar 'yan ta'adda a yanzu a cikin ƙasar, wanda kuma hakan ba a tunanin zai haifar da ɗa mai ido. A dangane da gwamnatin ƙasar Nijar, mun so mu ji ta bakinta ko kuma menene abin da za ta iya gaya mana a dangane da wannan haifuwar 'yan ta'adda da suka fito yanzu suka bayyana kansu sabuwar ƙungiya. Haka zalika mai matuƙar haɗari a dangane da ƙungiyoyin ta'addancin da aka saba yi a ƙasar Nijar, wanda sai dai har yanzu ba mu ji wani abu ba ya fito daga bakin a gwamnatin sojan ta ƙasar Nijar ɗin, sai dai an tabbatar da cewa za su maganu, duba da ƙungiyar ba ƙaramar ƙungiya ba ce. Haka zalika babu wani mai murna da haifuwar ƙungiyar ta'addancin, duba da yanayin yadda suke da makamai, duk da an ce wannan abu da yake faruwa ba wai yana faruwa ne da son ran su ma inda suke ta'addancin ba, yana faruwa ne waɗansu suna ɗaukar nauyin su haɗe da biya musu waɗansu manyan buƙatu a kan su zo su haifar da ta'addanci da rashin zaman lafiya a gwamnatin sojojin da ake gudanarwa a cikin ƙungiyar AES, ma'ana dai ƙungiyar gamayyar ƙasashe uku, Burkina Faso, Nijar, Mali, wanda ake ta samun yawan yaƙe-yaƙe a yanzu haka a cikin ƙasar da 'yan ta'adda mabambanta. Lallai babu shakka yana da kyau a ce an yi wa wannan tukka hanci, duba da yanayin yadda ake ganin cewa abin yana nema ya wuce gona da iri, tunda kullum samun 'yan ta'adda ake yi. Idan duk 'yan ƙasa suka zama 'yan ta'adda, to ta yaya ne za a fara shawo kan matsalar? Sai dai fatan mu Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da sabuwar ta'addancin da aka buɗe a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da.